Shaidanu suna wahayi ga waliyansu cikin mutane, su kawo musu wasu tsare-tsare wanda suka ci karo da tsare-tsaren Allah, su kuma zo suna musu da ku akan cewa 'yancin ɗan adam ne. To wallahi ya kamata 'yan siyasar mu su sani, su Turawa waliyan shaidanu ne. Duk wata doka da Bature zai kawo da sunan wai 'yanci ne na ɗan adam, wai ɗan adam yana da dama yayi abin da ya ga dama, ma'anan ɗan adam ba ruwan shi da kowa sai kansa kenan, bai da wani Allah da zai sa mai doka, ma'ana 'yancin ɗan adam kenan. Ɗan adam ya ga dama namiji ya auri namiji, wannan 'yancin shi ne. Me laifi idan namiji ya auri namiji? Kai me naka? Tunda kai ba za ka yi ba, ka bar shi mana. Idan mace ta ce mace za ta aura, me naka? Wannan dokoki na 'yancin ɗan adam fa, 'yan uwa musulmai, in aka sa su suka zama doka, to wata rana ekka, Allah ya kiyaye, in ta ga dama sai ce baba na yi miji, na fitar da miji, ta kama mace ƴar uwa ta ce kuma ita ce take so ta aura. In ka ki kuma ta kai ga kotu. Wannan fa shine abin da in dai doka ta tabbata abin da za a ji kenan. In ta je kotu kuma, wallahi kotu za ta tana da yanci ta auri mace, baka isa ka hana ta ba. Haka ɗaya namiji in ya ga dama sai ce shi ma mace zai aura. In ma ta ga dama ta ce kai ita kare ma za ta aura, kuma ta je kotu. Akwai sanda aka ce a ƙasar Turawa mahaukata, mace tana da miji amma kuma tana saduwa da kare. Ta ce ita ta fi son karen. Mijinta ya ce shi bai yadda ba, ya kai ta kotu. Aka je aka yi kotu, aka samu kuma suka ce su lauyoyin kare ne, karnuka za su zama lauyoyin kare. Kuma aka yi shari'a tsakanin kare da mutum, kuma kare ya yi wunin shari'a ɗin. Saboda haka aka ce yanzu kare ya kasa ka kenan, sai ka ban mai ka sake ta kare ya aura. So wannan dokokin da ire-irensu, wallahi duk musulmin da ya kuskura, ko ɗan majalisa ne, ko sanata ne, ko shugaban ƙasa ne, ko gwamna ne, ya ce ai ba laifi ba ne tunda ba matsa mutum za a yi ba, daidai ne, ‘yanci ne, wallahi ya yi shirka kuma ya yi ridda. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum mushrikun. Wajibi ne musulmai su san wannan. Duk wata doka da ta saba ma dokar Allah, to tauhidinka ba zai cika ba sai ka kafirce mata. Kafirce mata a zuciya, ka faɗa kuma a ji cewa ka kafirce mata, ba ka ba ita. Duk dokar da ta saba ma dokar Allah, ba sanatoci ba, kowa ya sa mata hannu, kafirci ce kuma yadda da ita kafirci. Wajibi ne mu san wannan. Idan mutum bai wannan bara'a ba, to bai zama mumuni ba ne. Alam tara alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bi. Ashe asalin tauhidi sai ka watsi da duk wani wanda zai zo yana jayayya da Allah. Su wayannan Turawan jayayya suke da Allah. Su sun ce ba su yadda Allah ba ne zai sa dokoki. Suna ganin su yanzu sun waye, suna da ilimi, dan adam ya koshi ya batse da ilimi, bai kamata a mai shishigi ba. Wai waye yake mai shishigi? Wai Allah, wai addini shishigi ne. Naka ce wai a ce wai ga wani nasi daga sama ya zo, to wannan ai an ma dan adam shishigi. Dan adam yana da hurriya ya zaɓi abin da yake so, ba ruwan shi da kowa, manan ba ruwan shi da Allah. To wannan shine asalin shirka ɗin. Wani dinga jin cewa yana da haƙƙin da zai sa doka da ta saba ma dokar Allah, ko kuma yana da haƙƙin da zai saba ma abin da Allah ya haramta, shi kuma ya ce halal ne. Wallahi wannan ba za ka zama musulmi ba sai ka kafirce ma wayannan dokokin. Da 'yan siyasan mu da gwamnonin mu wajibi ne su san wannan. Wannan kadiyar ba kadiya bace ta wai a'a muna so ko ba masu, kadiya ce ta imaninka. So duk sanata da wani dan majalisa ya sani cewa yanzu jarabawa ake mai akan imaninsa. Wallahi ko dai ya zama kafiri ko kuma ya zama musulmi, babu wani zabi. Yana cewa ya yarda da wannan abin, ku tabbatar kafiri ne, in ya dawo ku zaɓe shi. Saboda ku musulmi ne, bai kamata ku tura kafiri ya menye ya wakilce ku ba. Jama'a ku ji wannan da kyau. Duk dan majalisar da ya sa hannu a wannan dokar, ku tabbatar arne ne, ya kafirta, saboda ka ba ku ba shi. In kun dama ma ku mai kiran yau ya dawo gida, domin ku musulmi ne, ba zai wace kun tura mutum kuma ya yarda kuma ku bashi yana wakiltar ku ba. Su ma ya kamata a sanar da su cewa wayannan dokokin suna da hatsari. Wajibi ne kuma su dinga tambayar malamai kan irin wayannan abubuwan. Matsaloli ne na tauhidi. Magana ce abin da Allah ya haramta, wani zo ya ce ba laifi ba ne, watan Allah bai sani ba kenan. Allah azzalimi ne kenan. Allah bai da adalci kenan, kai ne ka sani.
To da ka yarda cewa Allah bai sani ba, to ka kafirta. Da ka yarda cewa Allah zalunci yayi da ya haramta wannan abubuwan, to ka kafirta. Da ka yarda cewa Allah yayi zalunci tunda ya tauye ma dan adam haƙƙin shi, dan adam yana da wani haƙƙi wanda Allah ya tauye, kai zaka kwato ma dan adam haƙƙi ga wajen Allah, zaka bashi hurriya ya abin da ya ga dama, to lalle ka kafirce. Allah kiyaye mu. Sarka tauhidi ya gino akan bara'a, la ilaha, sai ka kore, ma'ana sai ka yi watsi da duk wani wanda ba Allah ba, wanda yake shishigi a abin da aiki ne na Allah. Halattawa da haramtawa aikin Allah ne. Allah ne kadai zai ce abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne. Am lahum shuraka'u shar'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Wajibi ne mu san wannan. Muna fata Allah subhanahu wataala ya taimake mu, kuma Allah ya mana maganin waɗannan musifu da suke kunnowa. Kuma wajibi ne mutane su san addinin su, saboda waɗannan musibin ba wai za su je na zuwa ba ne. Kar ku ɗauka yanzu in an ci nasara, alhamdulillah, an ce majalisar tarayya ta ce wa wannan doka a dakatar da ita, to amma ka ɗauka za su ja da baya. Idan sun zo yanzu ba su ci nasara ba, za su ƙara dawowa. Ai da baya suka fara zuwa ba ko? Sun zo, sun zo, sun zo, sun ƙara zuwa, ba za su daina ba, domin shaidan ne yake zuga su. Shi kuma shaidan baya ainihin zubar da kayan faɗansa, sai dai kawai ka tsaya kullun kai ma a farke, duk lokacin da ya zo ka kare kanka. Amma wallahi ba ran da za a yi tura wannan su ba mu zauna lafiya. Wajibi ne mu san wannan, dole mu san addini mu. Garkuwa da za mu kanmu shine sanin addini. Duk abin da suka kawo mu duba shi, mu nazari kansa, in ya dace da addinin mu bi, in bai dace da addinin mu mu watsa musu kayan su. Ina fata an gane. Allah sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.